ونستعينه ونستغفره ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Talata, 17 ga watan Shawwal, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 15 ga watan huɗu, miladiya ta 2025. Wannan shine majalisinmu na farko bayan dawowanmu a hutun ƙaramar sallah. Da mun yi alƙawari cewa bayan sallah insha Allah da sati 2 za mu ci gaba da karatukan mu. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai kuma ya ba mu yin ai daman yin aiki da abin da muke karantawa. A idan ba manta ba, muna kitabu siyam, mun yi magana akan hukunce-hukuncen azumi, sai kuma azumin ya ritsa mu. To mun so mu yi magana akan hasu itikafi, kuma sai lokaci ba mu dama ba. Insha Allah ta'ala za mu tashi akan faslun fil itikafi, faslin da yake karantar da mu hukunce-hukuncen itikafi. Mala yake cewa wa haqiqatuhu, mala ya ce abin da ake cewa itikafi asali a musulunci, haƙiƙaninsa shine al-lubuthu fil masjid li ibadati, shine kai zaman dirshan a masallaci domin bautar Allah. Ala wajhin makhsus, mala ya ce a bisa wani tsari, wani fiska da shari'a ta keɓe maka. Da aka ce itikafi shine ka samu masallaci ka lazimce shi dindindin, babu fita, babu zuwa uzuri, babu yin dukkan wasu ababai da ka saba yi a waje kamun ka shigo masallaci da nufin wannan ibadar. Kuma zama a masallacin shi sa mala yake cewa lil ibada, manufa da ta kawo ka masallacin shine yin ibada ma Allah madaukakin sarki. Kuma ita ibadar da zaka yi a masallacin, mala ya ce bisa wani tsari da shari'a ta keɓe maka zaka yi. Kenan ba wai idan ka zo ka zauna a masallacin da nufin itikafi abin da ka ga dama gaba ɗaya za ka yi ba, a'a, ko ka zo ka zauna ɗin akwai ibadodin da aka tsara ma ka yi, akwai ibadodin da ba a tsara ma ka yi su a lokacin da kake itikafi ba. Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan shar'antuwar itikafi a cikin Suratul Baqara aya ta 187, inda Allah ke cewa wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Allah ce kada ku dinga neman taɓa iyalanku alhali kuna itikafi a cikin masallatayya. Wannan kaga yaƙin na makarar cewa babu inda yaƙin itikafi sai cikin masallaci. Shi yasa Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid. Allah ya ce alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Kenan dukan mutumin da ya ware ɗaki ko wani gida ko wani shago sai ya ce itikafi yake yi, yana ɓata kan shi lokaci ne. Shi itikafi a musulunci a masallaci ake yi, ba a yin sa a wani wajen da ba masallaci ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abi Hurairah radiyallahu an yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya takifu fi kulli ramadana asharata ayyamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na itikafi a cikin watan Ramadana kwanaki 10 ƙarshe. Falamma kana al'am alladhi qubida minhu itakafa 20 yawman. Amma shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koma ga Allah, lokacin da manzon Allah ya cika shekara 65 a duniya ya fara ganin alamomin rasuwa zai yi, wannan shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kwana 20 na itikafi. Amma tun da aka shar'anta Ramadana a shekara ta biyu bayan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi ne a goman ƙarshe, saboda a cikin shi ake tsammanin samun daren Lailatul Qadri. To tunda a wannan daren ake tsammani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana barin gida ne gaba ɗaya, kamar da Aisha take cewa shadda mai zarahu.
Wa ya qaza ahlahu wa ahya laylahu. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam goman ƙarshe ta zo, manzo Allah sai ya tayar da iyalansa gaba ɗaya, ya hana su bacci, kuma ya sha ɗamara, sannan kuma ya raya daransa gaba ɗaya. To da yake akwai wannan garaɓasan Lailatul Qadr a cikin wannan goman ƙarshen, manzo Allah saboda kada hidiman iyali da ɗawainiyan mutane ya dinga shigan masa gaba, annabi sai ya baro gidan shi gaba ɗaya, sai ya dawo masallacinsa. A nan zai wuni, a nan zai kwana, a nan zai wuni, a nan zai kwana. In ka ga manzon Allah ya shiga gida, ya buɗe labulen ɗakin na Aisha ya shiga, to sai dai fa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da buƙata ta ɗan adam ne, zai shiga ya kama ruwa, zai shiga ya tsugunna, zai shiga ya watsa ruwa a jikinsa. Amma idan ba wannan ba, annabi na cikin masallaci, abincinsa a masallaci zai ci, komensa a masallaci yake yi. Ke mai girki, masallaci zaki kawo mishi abinci. Da haka duk ya tattare komai ya da masallaci, daransa gaba ɗaya sallah yake yi, wuninsa kuma da azumi a bakinsa. To lokacin da ya fara ganin alamun cewa kwanaki sun ƙare, an samu idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ayatan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan, Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Manzo Allah ya ce na fara ganin mutane ana cincirundan shiga addinin musulunci, ƙabilu daban-daban suna zuwa, jama'a daban-daban suna zuwa, tawaga daban-daban suna zuwa. Manzo Allah sai ya gane cewa to fa lokacin rasuwarsa yayi, a wannan shekarar zai koma ga Allah. To a wannan shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba goman ƙarshe kaɗai yayi ba, go 20 ɗin ƙarshen Ramadana yayi. Kenan goman farkon Ramadana ne a gidansa, goman tsakiya da goman ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo masallaci ne ya dinga bautar Allah, saboda shekarar zai koma ga Allah. Yana so ya koma ga Allah, ayyukansa na ƙarshen rayuwarsa suna da matuƙar yawa. Sannan itikafi ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kwadaitar da mu da mu zama masu zuwa masallaci domin itikafi. Sannan falalar itikafi tana ƙara ƙarfafuwa ne a cikin watan Ramadana, a cikin watan Ramadana ma a goman ƙarshe. Kenan da mutumin da zai itikafi a goman tsakiya, wanda zai itikafi a goman ƙarshe ya fi shi falala. Wanda zai yi a goman tsakiya ya fi wanda zai a goman farko falala. Wanda zai yi a cikin Ramadana ya fi falala akan wanda zai yi a wajen Ramadana. Da haka idan kana so ka samu garaɓasar itikafi sosai, to ana so ka haɗa ababai guda uku. Abu na farko shine ka yi a watan Ramadan. Abu na biyu, da azumi a bakinka. Abu na uku, ka yi a goman ƙarshe. Wannan ka haɗa nurun ala nur, ka haɗa haske kan haske, wannan haka ake so. Amma idan aka samu ya gagara, ko goman ƙarshe zai zama baka nan, a za ka yi bulaguro, kana da uzurin da ka san zai hana ka shiga itikafi, to babu komai, ka yi a goman tsakiya. Idan ma ba zai yi a goman tsakiya da goman ƙarshe, babu laifi ka yi a goman farko. Idan ba zai yiwu kai itikafi a watan Ramadana ba, babu laifi ka yi shi kuma a wajen watan Ramadana. Kama a Shawwal da muke ciki yanzu, manzo Allah ya yi itikafi a watan Shawwal. Yanzu idan kana so ka itikafi a watan Shawwal, babu komai. Amma wanne yafi? A watan Ramadana a goman ƙarshe. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafi ne a goman ƙarshen watan Ramadana har ya koma ga Allah. Da haka tun da aka shar'anta azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yin shekarar da bai itikafi ba sai shekara ɗaya. Ita kuma shekarar abin da ya faru shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo masallaci aka masa yar dan tanti, dan bukka hakan nan, a cike yake kebewa yake bautar Allah. Da lokacin sallah yayi, manzo Allah sai ya fito masallaci ya zo ya ja sallah. Idan aka gama sallah sai ya koma cikin bukkarsa. Manzo Allah haka yake rayuwa. Da goman da manzo Allah ya tafi masallaci zai itikafi, Aisha sai ta ce, ya manzo Allah, idan babu damuwa ina so ni ma in zo in yi itikafi tare da kai a masallaci. Manzo Allah sai ce babu komai, ki zo. Ta zo ta buga dan tantinta. Nana Hafsa, ka san dama tsakaninta da Aisha kishin yafi zafi, saboda kyansu da Aisha kusan tsaran juna ne a babin kyau. Hafsa tana ganin Aisha ta zo, ta ce ya ma'aikin Allah, ni ma ina so a bani dama zan zo masallaci in yi itikafi. Annabi sai ce to babu matsala, zo ki kema. A can sai ga Ummu Salama ma.
Sai ga Juwairiya ma. Annabi sai ya ce tuna gane karatun. Yanzu ba itikafi ba ne kawo ku. Ba ku yadda ku ban daga ni sai wata ba ne, ko me zai faru ma a wannan tsakanin? Manzo Allah fa idan goma gashi babu ruwansa da iyali. Manzo Allah sai tattare kayan shi sai koma gida. Yana koma gida, su ma suka koma gida. Ka kula kenan ba itikafin suka zo yi ba. Wannan itikafin shine wanda manzon Allah ya biya bashin shi a Shawwal. Da aka yi sallah, manzon Allah sai ya zo ya kwana 10 biyan bashin wannan itikafin da ya saba yi a Ramadana. Sannan idan mutum ya yi bakancen zai itikafi, ka ce kawo Allah bakance za ka masa itikafi na wuni 2 a masallaci, na wuni 1 a masallaci, na kwana 10 a masallaci. To yanzu itikafi da muka ce mustahabbi ne ko sunna ne, kai ya bar kanka, ya zama dole. Dan Allah ya yabi bayinsa na ƙwaiki cewa yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Da haka duk bayin Allah na ƙwarai suna cika bakancen da suka wa Allah. Idan suka wa Allah alƙawarin za su yi abu, to suna cika wannan alƙawarin. Da haka idan ka ce na wa Allah alƙawari, idan Ubangiji ya ban abu kaza, ni kuma zan masa itikafin kwana 4 a masallaci, zan itikafin yini 2 a masallaci, zan itikafin kwana 6 a masallaci, zan itikafi yini 3 a masallaci. In Allah ya baka wannan abun, dole sai ka cika wannan alƙawarin. Akwai hadisin Sayyidina Umar, ya za sama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, inni kuntu nazartu fil jahiliyyati ana atakifu laylatan fil masjidil haram. Yace ya manzo Allah, na yi wa Allah bakance tun a jahiliya cewa idan ya bani wani abu da na roƙe shi, ni kuma na masa alƙawari zan masa itikafi amma na dare ɗaya a masallacin Allah mai alfarma. Yanzu gashi Allah ya bani abun, kuma ba ma garin Makka, muna Madina, ya za a yi? Mazala sai ce ka je ka cika alƙawarin da kawa Allah. Wanda yake nuna maka kenan malamai suka ce itikafi ba dole sai an yi da rana ba. Dan Umar ya yi alƙawarin zai wa Allah itikafi dare ɗaya ne, dare a masallacin Makka. Da haka sai na Umar ya bar garin Madina ya tafi garin Makka, da dare yayi sai ya shiga masallacin harami, ya zauna ya kwana yana ibada, da gari ya waye ya fita ga itikafinsa. Wanda yasa malamai suka ce kana da zaɓin itikafi zaɓi guda uku. Ko dai ka yi itikafi yini da dare, wani shi aka fi so. In yi da yini, in je masallaci in wuni ina ibada, in kwana a masallaci, in wuni ina ibada, in kwana a masallaci. Wannan shine abin da manzon Allah yake, haka aka fi so. Idan kuma ba za ka iya yin wannan ba, to kana da zaɓi na biyu. Kana iya ka shiga itikafi bayan sallan asubahi, sai ka zo masallacin nan sai ka yi sallan asuba, ka shigo ne itikafi. Idan aka yi sallan magariba da kai, yanzu ka yi yini ɗaya ba, sai ka tafi gida ka kwana. Gobe sai ka zo ka yi niyyar itikafi na shigowa da asbahi, ka wuni da rana ta faɗi sai ka tafi gida. Yanzu kana itikafi ne na yini, ya halatta. Zaɓi na uku shine kana da dama kai itikafi na dare. Ka ce to kai kana fita kwadago nemo iyalai abinci, ba zai yi ka dinga itikafi da rana ba, amma da daddare dama a gidan ma bacci kake. Yanzu idan aka yi sallar magariba ka sha ruwa, sai ka zo masallaci, yanzu ka shiga itikafi. Idan ka kwana aka yi sallar asuba sai ka tafi gida. Yanzu wannan kana itikafin dare, wance yana itikafin rana, wance yana itikafin yini da dare. An fahimci bambancin su? Duk wanda kai kayi itikafi, amma ayyuhuma afdal, wanne yafi? Yini da dare. An gane? Malam sai cewa aqalluhu yawmun wa layla. Mafi ƙarancin abin da ake so idan zaka yi itikafi kai mafi karanci shine ka yi yini ɗaya tare da darensa. Wa akmaluhu asharatu ayyamin, mafi cikansa kuma ƙololuwa kwana 10. Wa huwa min nawafil khair. Malai na daga cikin sunnoni da in kai zaka samu lada a wajen Allah, nafila ne na alkhairi. Shi malam a nan ya tafi da fiqhin Imam Malik ibn Anas. Shi Imam Malik yana ganin cewa mafi ƙarancin kwanakin da za ka yi itikafi shine mafi karanci ka yi ni ɗaya da dare ɗaya. Shi Imam Malik bai yadda da fiqhun yin itikafi na yini ɗaya babu dare ba, ko dare babu shi bai yadda ba. Aka ce me ga kuma hadisi Umar, Imam Malik ya ce a to ai wancan abin Umar ya faɗa abin ne tun a jahiliya ba a musulunci ba.
An gane? To wai ba a cika yini da dare, ai ba a cika yini, ba a cika kwana a Hausa kenan, sai ka yi daransa tare da yininsa. Shi fi Imam Malik. An samu ruwaya guda uku daga Imam Malik. A wata ruwayar ma an tambaye shi mafi ƙarancin abin da mutum zai itikafi kwana, Imam Malik ya ce yini da dare ɗaya. A wani wajen ya ce kai kwana 3, a wani wajen ya ce kwana 10. Wanda shine ikhtiyar na Imam Malik ibn Anas. Amma al-Imam Abu Hanifa ya ce babu wani mafi ƙarancin kwanakin itikafi a musulunci, babu. Babu. Ya ce mutum yana da dama itikafi kwana ɗaya tare da darensa, yana da dama itikafi da daddare babu yini, yana da dama itikafi da rana babu dare, yana da dama ya yi kwana 10, yana da dama ya yi wata ɗaya, yana da dama ya yi itikafin ma watan Ramadanin gaba ɗaya. Manzo Allah da ya keɓance kwana 10 ƙarshe, annabi bai sa sharɗin cewa wanda ya yi kwana 20 ya saba, dan annabi ma ya kwana 20, annabi ya keɓance kuma wanda ya 30 ya saba ba. Da haka duk abin da kake ganin za ka yi ya halatta. Wannan kuma shine qaulul jumhur, kuma shine ya fi tafiya da zahirin nassin hadisi. Kada muka yi magana akan hadisin Umar dan Khattab, ya ce manzo Allah yayi bakancan idan Allah ya mishi wa bashi wani abu zai yi itikafin dare ɗaya babu yinin sa a masallacin. Manzo Allah ya ce ka je ka cika bakancan ka. Walahu arkanun arba'a, mala ya ce itikafi yana da rukunai guda huɗu, filoli tiraku guda huɗu, idan ɗaya bai samu ba itikafin ka ya rushe. Na farko al'awwalu al-mu'takifu, a samu shi mai yin itikafin, ai mutum ne yake yi. Wala tubashiruhunna, sai Allah ya ce wa antum, kada ku nemi wani abu a wajen iyalanku na sha'awa alhali ku din, kaga kina akwai mai itikafin, a samu mai yin itikafin. Wa huwa kullu muslimin mumayyizin, maliki mai yin itikafin shine a samu dukkan wani musulmi wadda ya kai sunnu tamyiz, ya kai shekarun gane abu mai kyau da mara kyau da lada da zunubi. Sunnu tamyiz malamai da yawa suka ce shine shekara 8 zuwa 9, duk da wasu ce shekara 7 zuwa sama ne kai, 7 zuwa sama ko 8 zuwa sama. Wanda suke ganin cewa shekara 7 ne sunnu tamyiz suka ce saboda hadisin Abu Ibn Abasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da shi ya jagoranci mutanen ƙauyen sallah lokacin ɗan shekara 7. Da haka daga nan suka ce in ka kai shekara 7 babu laifi, yana halatta ka yi itikafi. In dai ka kai shekarun da ka san lada, ka san zunubi, ka san mai itikafi, ya halatta ka kai itikafi, kuma sharaɗin ka zan musulmi. Kina idan yanzu arne ya shigo masallaci zai itikafi, sai mu ce fita, ba yadda ba, arne ba zai yi ba. Fa yasihu min almar'ati, malaki da haka kenan ya halatta itikafi na ingantuwa daga mace, ya halatta mace ta itikafi. Wasabiyi, hakan nan yaro ma ya halatta itikafi. Warraqiqi, hakan nan bawa ma ya halatta itikafi. Nan idan mace za ta itikafi da malai ce wal mar'ati, mace ma tana iya yi. Dole idan har mace za ta itikafi sai an samu sharuɗa manya-manya guda uku. Sharaɗin farko, a samu izinin waliyuha, a sami izinin majibincin lamarinta, babanta, mijinta, wanda take hannunsa ya yadda ta je ta. Abu na biyu, a samu al'amnu min alfitna, inda za ta je itikafin a samu kubutuwa daga fitina. Fitina ba za ta ita ba za ta fitinu ba da mutanen wajen, su ma ba za su fitinu da ita ba. Ka sa akwai da ta shiga itikafi kyanta kadai zai hana mazan masallacin itikafi, yanzu ita zama musu matsala. Akwai wanda kuma ta shiga itikafi, to itikafin nata ita ne ba zai yiwu ba, saboda mazan za su na damunta. Wata za ta damu maza, wasu maza su dame. To yanzu a nan akwai damuwa, za ta zama fitina ga kanta ko ga wasu, za ta samu fitina ga rayuwarta ko ga maza. To yanzu a nan haramun ta yi itikafi. Abu na uku shine ita mai itikafin ya zama ba ta da jinin al'ada, dan ba a itikafi da jinin al'ada, an gane, ba a yi, sai ta zama tana da cikakken tsarki na jinin al'ada da jinin haihuwa sannan za ta tafi itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam matan shi sun itikafi a bayan rasuwarsa, kamar Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafi a goman ƙarshe, kuma na tambaye shi ya min izini, ya min izini.
Manzon Allah mun je mu itikafi da shi. Tace bayan rasuwan manzon Allah kuma matan shi sun ci barin itikafi a goman ƙarshe na kowane Ramadan. Da haka daga rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Aisha da sauran matansa duka sun ci barin itikafi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan mata suna zuwa itikafi. Sannan idan mace za ta tafi itikafi, in mai aure ce, ba izinin babanta ko wanta za ta nema ba, izinin mijinta za ta nema. Idan amma mace yanzu mara aure ce, to za ta nemi izinin mahaifinta ne ko ta nemi izinin wanta wadda take hannunsa. An gane? Akwai abin nan yara da muka ce su ma idan sun kai shekaru 7 sun san me ake cewa ibada, sun san me ake cewa itikafin, za su je su ma ya halatta su yi. Sannan shari'ar musulunci bata ware bawa kadai zai itika da kadai zai itikafi banda bawa ba. Shi yasa malam ya ce wal raqiq, ko da ma bawa zai yi itikafi babu komai. Raqiq sai yi bawa zai iya zuwa itikafi babu komai. Dan inda ba a yadda bawa ya je ba shine inda ake tsammanin zai iya guduwa. Amma shi bawa idan zai je masallaci itikafi, sharaɗi da ke kansa shine wajibi na wajibci, dole ne izinin ubangidansa. Saboda bawa babu abin da zai yi in ba ibadar farilla ta dole ba sai da izinin mai gidansa. Kaga zai yi mai gidan shi ne mai dafa mai abinci, mai gidan shi ne mai sa shi aiki, kuma bayan ya tafi masallaci itikafi. Yanzu ga garin nemo ladan sunna ya bar abin da yake wajibi a kansa. To wajibi sai uban gidan shi ya yarda sannan zai tafi itikafi. Malam sai ce athani, na biyu, rukuni na biyu da idan babu shi itikafi ya rushe, as-sawm, azumi. Fala yasihu bidunihi. Malam ya ce itikafi bai ingantuwa fa sai idan mutum na da azumi. In ba ka da azumi ba zai kai itikafi ba. Wannan a fiqhun malikiya haka suka hukunta cewa duk mutumin da baya azumi ba zai itikafi ba. An gane? Bayan malikiya, Imam Abu Hanifa shi ma yana da wannan fiqhun cewa bai yadda mara azumi itikafi ba. Dolen dole sai a azumi, sai da azumi a bakinka zaka itikafi. Su malikiya suka ce azumin ma sai na Ramadana. Shi kuma Imam Abu Hanifa da wata magana da aka samu daga Imam Ahmad ibn Hanbal suka ce ana iya a yi itikafi a wajen Ramadana, amma ya zama ko da ma ba a Ramadana ba, kai din ya zama da azumi a bakinka. Misali yanzu kaga ana cikin Shawwal ko? Idan zan yi itikafi to sai in ɗauko azumin sittu Shawwal, sai in zo da shi, kaga ina azumi, sai in zo masallaci itikafi, tunda manzo Allah ya yi itikafi a Shawwal. To su amma sun sha sharadin sai na ɗau sai da azumi a baki na zai itikafi ko da kuwa a wajen Ramadana. Amma shi Malam Malik ya ce a'a, shi bai yadda ana itikafi a wajen Ramadana ba. An gane? Hujjar wadda suke ganin cewa sai da azumi za a yi itikafi, suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka itikafinsa a watan Ramadana yayi, kuma in ba kes guda ɗaya da aka samu na mata sun biyo shi masallaci manzo Allah ya koma gida ba, ba taɓa rawaito manzo Allah ya itikafi a wajen Ramadana ba. Da yayi a wajen Ramadanan nan biyan bashin na Ramadana, kaga kenan asalin itikafin na Ramadana ne. Wannan matsalan matan da suka biyo shi yasa ya biya a Shawwal. Da haka suka ce sharadi sai da azumi, kuma suka ce sai ma a watan Ramadan, dan har suna cewa ba taɓa rawaito manzo Allah itikafi a wajen Ramadana ba in ba a wajen Ramadana ba in ba wani itikafin da ya na biyan bashi ba. Aisha radiyallahu anha, kaga hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, take cewa Annabi take cewa abin da suka karanta a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na sunnar mai itikafi shine Allah ya'uda maridan, ba yadda mai itikafi ya je duba mara lafiya ba. Idan yanzu kana itikafi sai aka maka waya cewa ga wani abokin ku bai da lafiya an kai shi asibiti, ba yadda ka fita a masallaci ka tafi dubiyan mara lafiya ba. In ka fita itikafin ka ya rushe. Iya adadin kwanakin da kai iya shi Allah zai baka ladanka. In yanzu zaka sake dawowa sai dai ka sake sabuwar niyya ka daura kuma wani sabon itikafi. Ba zuwa dubi mara lafiya. Amma misali Semi ne yake cewa idan kana itikafi sai aka gaya maka cewa ga nan wani ɗan uwanka ba shi da lafiya, idan har ka ce ba za ka je ka duba shi ba, rashin zuwan ka ɗin zai iya lalata zumunci da ke tsakaninka da shi. Yanzu a nan wajibi ka fita a itikafi ka je ka sadar da zumunci. Dan sadar da zumunci wajibi ne, itikafi kuma sunna ne. Kana itikafi Shiga jiya sai aka maka wai aka ce mamarka ba halin ba fa yadda take, tana asibiti an kai ta tana ta suma. Yanzu zaka ce ba za ka fito ka je ka duba ta ba ne? Babanka za ka zauna ne? Wani wanka idan yanzu ya warke ka fito daga itikafi, ai gaba ta kullu. To kaga zumunci zai lalace. To shi sadar da zumunci wajibi ne, an gane? Shi kuma itikafi sunna ne. To da haka ba zai yiwu ka bar wajibi akan sunna ba. Da haka za ka haƙura itikafin, ka je ka yi zumunci, ka sadar da zumunci, ka yi komai. In ya so idan Allah ya bashi lafiya, Ramadana bai kare ba, sai ka dawo ka ci gaba da itikafin ka. Wancan kwanaki 3 da kai ka fita kai kwana 5 a gida, ka dawo kai kwana 2, Allah zai baka ladan itikafin ka na kwana 5, ga ukun can ga biyun nan. An gane? Sannan ai yake cewa wala yashhadu janazatan, mai itikafi baya zuwa ya halarci sallar gawa. Idan aka yi mutuwa sai aka sanar da kai cewa fa an yi mutuwa, wane ya rasu, to ba a zuwa sallar gawa, sai dai gawar da idza ta'ayyanat alaika. Malamai suka ce idan yanzu gawar ta zama dolen dole a kanka, kai ya zama kana tare da gawar, to yanzu a nan dole ma ka fita itikafi. Misali aka ce maka ɗanka ya rasu, ka kai ne waliyin gawar ai. Babanka ya rasu, kai ne waliyin gawar ai. Da kai ya kamata ka tsara wa zai wa mahaifinka wanka, wa zai wa mahaifinka sallah, su za su tashi a rami. Idan baka nan kaga duk ya zama babu waliyi. Idan misali muƙaddara baka da yayye, baka da ƙanne. Hakan nan idan wanda zai da mutumin da zai mutu sai ba da wasiyar cewa idan na mutu wane ya mun sallah, wasiya ya bayar. Kai kuma lokacin da mutumin ya tashi mutuwa sai ya mutu, ka shiga itikafi. Yanzu kaga a wanzar da wasiya matuƙar za a iya wanzarwa wajibi ne, tunda ya kira sunanka, sai ka haƙura da wannan itikafin ka je ka sauke wancan wasiyar da ya bayar. Misali na uku, malamai suka ce idan mutum ya mutu, duk mutanen wajen ba wanda ya sallar gawa, ba wanda ya iya, kai da ka iya kuma ka shiga itikafi. Aka tsaya na ta to yanzu jama'a ya za a yi, kun gani ga halin da muka samu kanmu, dukkan ba wanda ya iya sallar gawan nan, wane ne ya iya, to yanzu ya za mu yi? To wane baka iya ban iya ba. Kaga yanzu dolen dole sai kai me zaka fito ka gawa sallah ko? To yanzu a nan dole ka bar itikafa ka je ka sallar gawa sallah, saboda idan baka zo ba wanda zai iya. Yanzu nan ta zama dole a kanka. Sannan mai itikafi baya ba a yadda ya taba jikin matarsa ko ya kusanci iyalinsa da ɗai ba. Da sunan sha'awa ba a yadda ka taba jikin iyalinka da sunan sha'awa. Ballantana a je ga tarawa, daga lokacin da ka tara da matar kana itikafi, itikafin ka ya lalace, automatically ya rushe, sai dai ka sake sabon niyya ka dawo ka ci gaba. Haka idan ka taɓa matarka da sunan sha'awa, shi ma itikafin ka ya lalace. Shi yasa Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Allah ya ce kada ku taɓa iyalanku da sunan sha'awa hali kuna itikafi a masallaci. Ai yake cewa ba a yadda mai itikafi ya fita ba sai idan yana da wata buƙatar da labudda minhu, ba yadda zai da ita. Mai itikafi yana itikafi amma yana buƙatar zai tsugunna. Yanzu ka gane dole zai fita a cikin gidan masallaci ai ko ya je ban gidan masallaci, yanzu wannan ya zama dole. Misali yanzu mutum ne ce zai itikafi a nan masallacin, ka ga nan masallacin bai da haraba ai ballantana bayan gida. To kuma yanzu ya shigo itikafi kuma yana buƙatar zai tsugunna, cikin shi ya murɗa, yana buƙatar zai kama ruwa. To yanzu a nan ya zama uzuri, yana nan a cikin itikafin sa, sai ya fita sai ya je gidansu ya tsugunna ya yi alwala sai ya dawo. Wannan yana cikin itikafi ya zama larura. Idan ba haka ba, ba a so ya fita ya zauna a masallaci. Ai shi wala takafa illa bi saumin, ai shi cewa ba a itikafi sai da azumi, wala takafa illa fi masjidin jami', ai shi cewa kuma ba a itikafi sai a masallacin da ake jam'i. Maganar ba a itikafi sai da azumi a baki mun warware ta a baya cewa yana halatta a itikafi babu azumi a baki, saboda manzala ya itikafi a Shawwal, ko ba manzala bai sa mana sharaɗin, ko ba a gane cewa sharaɗin manzala da azumi a bakin shi itikafi ba. Umar ya ce ya yi bakanci, manzala bai sa mai sharaɗin sai ka ɗauki azumi, kaga ba a ma azumi da daddare ko ba a yi. Manzala ya ce ka je Umar ka sauke uzur itika wannan abin nan bakancin naka. Da haka kina na itikafi babu azumi a baki. Amma maganan ba a yin itikafi sai a masallacin da ake jam'i. Muna da cases na itikafi game da alaƙar mai itikafi da masallaci kala biyu.
Idan itikafin ka na adadin kwanakin da ka ɗiba, Juma'a ba za ta same ka ba, za ka gama itikafin ka ka fita. Misali, mutum ne ce zai itikafin kwana 5, zai fara Lahadi, kaga zai yi Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ya fita. Ya zai a Juma'a. To yanzu a nan ya halatta yi itikafinsa a masallacin da ba a Juma'a, amma ko ba a yadda ka itikafi a masallacin da ba a kamsu sallah ba, saboda juwanka jam'i wajibi ne. Idan itikafin ka a kwanakin da ka ɗiba Juma'a za ta shigo, to yanzu wajibinka ka je masallacin da ake sallar Juma'a, saboda yin sallar Juma'a a jam'i wajibi ne, itikafi kuma sunna ne. Ba a yadda ka zo ka kana itikafi a masallacin da ba a Juma'a, kana zaune a masallaci kana itikafi, can ana sallar Juma'a, an ga kai azhar, itikafin ka bata yi ba. An gane? A jumhur sun tafi akan cewa ana itikafi babu azumi a baki, ana yi, kamar yadda mun yi magana cewa Sayyidina Umar ya yi itikafi da daddare, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama. Malamai suna cewa hujja ta gaba jikin ana itikafi ba tare da sai da azumi a baki ko ba sai da Ramadana ba. Malamai suka ce ai ita itikafi wata ibada ce mai zaman kanta, ita ma azumi ibada ne mai zaman kanshi shi ma. Da haka tunda kowace ibada ce mai zaman kanta, to ba zai yiwu kenan a ɗaura wata ibada mai zaman kanta a sa sharaɗin wata ibada zama sharaɗi ba. Azumi ibada ne mai zaman kansa, itikafi ibada ce mai zaman kanta, to ba zai yiwu a sa sharaɗin yiwuwar itikafi dole sai da azumi ba, tunda kowace gashin kanta take ko. Da haka ya halatta itikafi ba da azumi ba. Kai da muka faɗi matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai itikafi a Shawwal, kuma ba su gaya mana cewa da azumi a bakin su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya itikafi a Shawwal, ba gaya mana cewa ya itikafi da azumi a bakin sa ba. Athalisu, malam sai ce uku, al-mu'takafu fihi, inda zaka yi itikafi a cikin sa. An samu yanzu na farko mai itikafi, na biyu ya zama da azumi a bakinka, amma mun tattauna matsalar. Na uku malam sai ya ce a cikin inda zaka itikafin, tunda ba yadda kai a ɗakinka ba, gidanka, shagonka, ba a yadda, to a ina za a yi? Malam sai ya ce huwal masjidu, shine masallaci. Fala yasihu fi ghairihi, duk wanda kaga an bashi wani ɗaki ya kulle a Ramadana da suna itikafi, a ya zauna ne kawai yana ibadar sariya, ba itikafi yake ba. Yayi karatun Qur'ani ya samu lada, yayi tasbih ya samu lada, yayi karatu ya samu lada, amma itikafi a masallaci ake yi, dan Allah ne ya sa shar'in dole sai a masallaci. Yace wala tubashiruna wa antum akifuna, sai ce fil masajidi. Allah ma sai ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Shar'i ma yasa ya ce kada ku yadda ku tsallake dokar Allah nan da ya sa muku na itikafi a wani wajen da ba masallaci ba. Allah ce a masallaci za a yi, sai ce tilka hududullah, wannan fa dokar Allah ce, fala ta'tadu, Allah ce kar ku tsallaka ta. An gane? Arrabi'u, na huɗu, malam sai ya ce al-istimraru ala amalin makhsus. Doka ta huɗu, ana so ne zaka itikafi ka doge kan ayyuka keɓantattu da shari'a ta baka dama kai halin itikafi. Min al-ibadati, ayyukan ibada, wa huwa, ga misalin su, as-salatu. As-salatu, ana so ka dage da sallah. Idan kana itikafi, sallolin farilla, nafila, duha ne, rawatib ne, qiyamul layl ne, an gane, nafilatu zawal ne, nafilan zawalin rana ne, nafilatu qabla zawal, nafila kafin zawali ne. Kawai kai kowace nafila da ake, ka daure ka dage zama kana yi. Ana so ka dage da sallah, nafilin da baka yi ma duk ka dinga tayi, ka dinga tayi, kar ka wasa da su ba. Wa qira'atul qur'ani, sannan ana so kuma ka dage da karatun qur'ani, ka dage saboda alqur'ani a Ramadan watan qur'ani, kuma galibi ana itikafi ne a watan Ramadan. Wa zikrullahi ta'ala, kuma ana so ka dage da yawan ambatan Allah. Wannan ababen guda uku su ne ababen da aka so mai itikafi ya fi lazimta matuƙa da gaske: sallah, karatun qur'ani, ambatan Allah. To wasu ababen da ba su ba, shin mutum zai iya yi ko ba zai iya yi ba? Malikiya suna ganin cewa duk wani abin da baya cikin azkar Baya cikin ambatan Allah, subhanallah, habo sannu ba sa baya cikin azkar, suna ganin cewa ba su itikafi yayi. Da haka kenan misali yanzu karatu irin na su hadisi, karatu na su fiqihu, kaga wannan wani abu ne da okay, ya sani wani abu ne da baya cikin azkar ko. Yanzu idan ɗauki hadisi na karanta, ai ba zikiri nake ba, ilimi nake koya. Dauki littafin fiqh na ta karanta kamar Izziya da ke gaban mu yanzu, ai ba azkar nake ba, ilimi nake koya. To yanzu a nan duk Malikiya suna ganin cewa ba za ka yi ba, an fi so ka dage da ambatan Allah, komai ma ka bar shi kawai, abokun na ake so ka lazimta. Wa yukrahu lahu, mala ya ce kuma an kyamatar wa mai itikafi, an kyamatar masa an yaf'ala ghaira hadhihi thalathati. Mala ya ce je cikin masallaci da nufin itikafi yana yin wani abu ba wannan abu guda ukun ba. Mala ya ce an kyamatar, ba so kai. Mimma huwa ibadatu, mala ya ce ko da mako wannan abin ibada ne, shi abin ibada ne, amma a lokacin itikafin to ba a so ka yi shi banda guda ukun nan: sallah, karatun Qur'ani, ambatan Allah. Karishtigari bai ilimi, kaman yanzu ya tafi da littafin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslimin, iziyarsa, risala ne, ya jina ta karantawa a itikafi, malai ci an kyamatar, ba a so. Yanzu wani ilimi yake koya, shi kuma ilimi kana samun ladan shi a lokacin da kai aiki da shi, ba lokacin da ka karanta shi ba. To yanzu shi kuma aikin lada ake so ya rikufa wajen yi. Wa kitabatil kathiri min alqur'ani, malici da kuma an kyamatan masa yawan rubuta Qur'ani, ba karantawa ba, rubutawa. Ka karantawa daban, rubutawa daban. To karatu aka ce ba rubutu ba. Wa an yakuna imaman ratiban, malice kuma an kyamatar ya zama limami na ratibi dindindin. Eh, an fi so wanda zai itikafi, kaga shi imam ratib na masallaci, safe, rana, dare yana nan a masallaci. Malaci kai an fi so shi ma ya je wani wajen, saboda akwai ɗawainiyoyin da za su na tasowa na masallaci da suka shafe shi wadda ba sa cikin tsarin itikafin. Malaci wa an yarqa ala sathin aw manaratin, sana an kyamatar wa mai itikafi lokacin kiran sallah yayi, kawai sai ga masu itikafi wani ya tashi ya saman manaran masallaci, ya saman dukkan masallaci, Allahu akbar. A'a, da dani hawa kira sallah, kai zauna a cikin masallaci. Wa an yu'azziya aw yuhanni'a, sannan an mai itikafi an kyamatan masa zuwa ta'aziyya idan an yi mutuwa. An yi mutuwa a gidan wani, Allah sai ki bare je musu ta'aziyya, kawai sai tafi. Ashe yaran shi aka yi, to Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, ya dawo masallaci ya yi itikafi. Da kuma jaje, a ashe wani gobara kai, ayya, ashe hatsari kai, ayya, to Allah ne na aina masallaci na itikafi ma na ji labari, shi ce bari zo maka jaje, ka fita jaje, itikafi ya tsaya, ba ta'aziyya ba jaje. Wa ya takifa ghayra makfiyin, kuma sannan dukkan mutum wanda bai kai shekaru sunu tamiz ba, bai kai shekara 7 ba, ya je itikafi, shi ma itikafin sa bai yi ba, an kyamatar masa. Yaro mai shekara 4, mai shekara 5, a an kyamatar masa yi. Wa yustahabbu al-itikafu bi ramadana, an kwadaitar, an so idan mutum zai itikafi, an fi so ya watan Ramadana. Wa ta'akkadu bil ashr al-akhir minhu, kuma itikafi na ƙara ƙarfafuwa a cikin Ramadana ma a goman ƙarshe. Dama mun faɗi wannan ma ɗazu a baya ko, yana ƙara ƙarfi ne a goman ƙarshe. A sannan malamai suka ce to amma wannan magana abin nan a Aliyu Almaliki na cewa ba a so mutum ya shagalta da ilimi, ba a so mutum ya shagalta da rubutun Qur'ani, ba a so ya zama limami, malamai suka ce duka wannan abin da ya sa yana ɗauke hankalinka daga, akwai ababen da za su dinga shigowa da za su dinga ɗauke hankalinka daga itikafin. Yanzu ka gani limami a masallacin nan, kawai daga lokacin sallah yayi na tashi na ja sallah. Akwai abubuwan da za su dinga shigo min wadda za su dinga ɗauke hankali na daga harkar itikafin ko. To shi yasa kuma so ake idan ka shigo masallaci nufin itikafi 100% kwakwalwarka ya zama kawai tana alaka ne da itikafin. Wannan shi ne fahimtar Ibn Qasim dan Malikiya cewa ladani, limami su bar masallacinsu su je inda ba su da wannan nauye-nauyen, hankalinsu ya zama kawai na kan itikafi ne gaba ɗaya. Amma wasu malamai suna ganin cewa babu komai, saboda ai limanci ma neman kusanci ga Allah ne.
Kiran sallah ma neman kusanci ga Allah ne. Shagaltuwa da rubutun Qur'ani ai shi ma ibada ne. Shagaltuwa da karatun fiqh da hadisi shi ma wani abu ne neman kusanci zuwa ga Allah, da abin da zaka gyara alaka tsakaninka da Allah. Suna ganin babu laifi. Wannan shine maganar wanda daga cikin malam almajiran Imam Malik ibn Anas, wanda ake shi Ibn Wahab. Amma kuma idan mutum zai yi itikafi, malamai suna cewa gaskiya son samu kada su tafi abokanai da yawa masallaci guda. Yanzu kaga misali a ce wannan da wannan abokanai ne, kuma yanzu tafi masallaci ɗaya itikafi. Kaga yanzu idan aka yi karatu gurin aka gaji, aka yi azkar aka gaji, to za a buɗe chapter. Daga buɗe chapter nan za a bige da hira. A farko farkon lokacin da aka shiga itikafin zaka samu kowa yanzu ibada ce a gabansa. Amma idan aka kwana aka wuni aka dan hira minti goma ce kai wani ba abin da ya bar mu koma can, kuma ranar ku zaka samu tun daga safa har ma hira za su na yi. Manufar itikafin yanzu ta rushe. Shi yasa ba a so abokanai da yawa su taru a masallaci guda. Idan ni yanzu misali zan yi a nan, wani ya tafi Umar bin Khattab, wani ya tafi Ummu Halima, wani ya tafi masallacin kaza, wani ya tafi masallacin Indimi, wani ya tafi masallacin Al-Ansar. Mu rarrabu kawai, mu watsa kanmu ta yadda na duba ba wanda na sani a wajen. Wannan wani sabon fuska ne, wannan daga Polo ya zo, wancan daga GRA, wannan daga Shuwari, wancan mu san juna ba. Kaga hiran ku za su taƙaita. Kuma daga lokacin da aka buɗe ƙofar hira, shidan ya samu wata kafa da zai zo ya sako wani abu daban. Sai ga an fara gulma, an fara annabimanci, an fara cin nama. A madadin ka je itikafi ka kwaso lada, ta gaje da itikafi ka kwaso zunubi. Bar shi mai itikafi fa lokacin da zai gama itikafi ya fito a masallaci, zai fito ne kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, babu zunubi ko ƙwaya ɗaya. Duk zunubi da yake tsakaninsa da ubangijinsa duka Allah ya kankare masa. Wasu malamai suka ce ƙanana ne ban da manya, wasu malamai suka ce har da ma manya, duka Allah zai yafe masa. To kaga ka je ka rabu da zunubai, kuma ka je ka lodo zunubi. An gane? Wani ga ya tafi itikafi da waya yana ta chatting 24 hours, yana online, yana karatun waya ne, amma daga yaji titi message ya shiga zai duba a WhatsApp, okay, zai reply. Wani kuma yana itikafi ga yana ta harkar business, ya labarin kayan na an sauƙi tira na iya kaza kaza. Ya yi itikafi amma ɗaya biyu bisa uku lokutan shi ba ɗaya waya yake na harkar kasuwarsa. Yanzu kasuwanci yake ko itikafi yake? Itikafi ya rushe. Shi yasa duk wani abu ka seta shi kan ka shiga, ka samu wani ka wakilta shi ka ce to ga kaya idan an kawo ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kar ba waya ta ma za a samu a kashe. Wani kuma yana shiga itikafi ne saboda matsala, ba wai don neman kusanci zuwa ga Allah ba. Eh, yanzu idan ka samu musamman itikafin mata, idan mace ta dan zauna ta ga ta shekaru bata auru ba, to sai ta ce fa abin gaskiya sai hada da itikafi. Idan ta shiga itikafi ne dan buƙatar ta samu miji, ba dan neman kusanci zuwa ga Allah ba. Shi kuma itikafi su ake, ba a ce kar kai addu'a ba, amma su ake zama aims and objectives ɗinka na shiga neman kusanci zuwa ga Allah. Ba laifi ba ne kuma amma kai addu'a, amma kar ya zama shi ne priority ka, ka je ne kawai ka roki Allah ya baka mata, saboda ka dan girma ka daga ka riƙe ba mata. An gane? Babu laifi mai itikafi shi ɗin shi an ce kar ya kai ziyara, amma babu laifi wani nashi kuma ya kawo masa ziyara, matuƙar lokacin da za su yi magana ba zai zama mai tsawo ba. Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai itikafi da manzon Allah ya sai ta kawo mishi ziyara. Ta kawo mishi ziyara, ta shigo masallaci. Safiya binta Huyay, mun san ta ai, bil Akhtab ba Yahudiyan nan. Ta kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara, ta gaishe da annabi. Tana gaishe shi, suka dan gaisa, suka dan yi magana minti kaɗan, annabi sai ya ce to tashi raka ki. Ai ba wajen zama a hira ba ne ai. Annabi ya zo masallaci, ta tashi annabi ya raka ta har sai da ya kawo ta daidai ƙofar ɗakin matarsa Ummu Salama. Sai wasu sahabbai suka ga annabi na tafiya da mace da daddare. To a kasa akwai sallamar da mutum zai maka, wai yana maka sallama yana son ma sako. Ba akwai ba? Eh. Ko yanzu idan mutum yana so ya san maka sako, in ya ce maka akramakallah, akwai akramakallah na dan Allah, akwai akramakallah na shidan.
Ce akramakallah, akwai Allah, akwai akramakallah. To yanzu wani abu yake so ya gaya maka, wai sako yake isarwa. To sai suka wa manzon Allah sallama. Ko ba annabi da zai wuce sun fa ga annabi yana cikin tentinsa, sun fa san manzon Allah ne fito sallamar, amma sai manzon Allah ya fahimci kamar da biyu. Manzon Allah sai ya ce ke dakata. Manzon Allah sai ya ce innaha zawjati Safiya. Manzon Allah sai ya ce to ku dakata, ai mata ta ce fa Safiya, ba wata bace ta kawo min ziyara. Sai suka ce ya manzo Allah, ya ilahi, ai ba za mu zarge ka duna ba. Manzo Allah sai ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam. Manzo Allah ya ce a abin da yasa na muku bayani ku san wace ce, dan na san akwai abin da ya shiga zuciyarku. Shedan yana gudana ne a jikin dan adam a magudanar jini. Yanzu idan ta wuce ba muku bayani ba, da safe yanzu wani sabon bayani ya tashi. Sai a ce to musamman ka garin Maka, garin Madina, munafikai ce to jiya mun ga manzo Allah da wata mata, amma shi manzon Allah ka san ba wanda zai tuhume shi da komai, amma kuma ya kamata da mu san wace mata ce, saboda ka san shi sha'anin zuciya wannan, kuma matar ba mu ga ta yi kama daga cikin matansa ba. To ko dai fatawa ta zo nema ne, idan wani ya faɗa da irin haka, wani ya je yanzu zai shi kuma bayanin zai canza mai salo ne. An gane? Eh, shi yasa da abin da zai kawo maka zargi ka kauce masa. Idan ka san kai tafiya da mace da daddare za a iya fassara ka da wani tunani, ko za ku kanwarka ce za ka kai ta allura. Idan ka ga akwai lungun da in kun shiga lungun akwai abin da yake faruwa a lungun, kunna tocila kuna tafiya ana ganin fuskarta. Eh, saboda ka ga masu ganin cewa wace ce wace su ga wace ce, ko kuna magana kana kira sunanta, kai ai lokacin wance, ai lokacin da mama kaza kaza, ai layin ku ne sun san ka. Duk abin da zai kawo maka zargi da wuri ya kauce masa, saboda akwai wani tambarin da za a maka, wallahi tallahi ba wanda zai wanke ka sai a lahira. Wata mamarka ce, wani zai iya zargin ka da ita, duk bayanin duniya a yi magana, ku yi abu da daddare ka wuce da mahaifiyarka lafiya lafiya aka yi aka gama. Amma wanda safe maka wata mummunar fassara baka, wallahi idan mamaka ta fito da safe ta tabbatar da cewa ji da daddare kai da ita ne, ku riƙe hannu kuna tafiya, ɗanta da ta haifa a cikin ta ne, shawara za ta yi. Wanda zai ce a ƙarya ne kawai ta fito tarfa masa asiri ne, mu mun sani yayi iyayen yanzu kuma shi dai ba zai yadda ba. Burinsa shine ya zai iya bata maka suna. Tun a zamanin da fa ka duba yadda manzo Allah ya wanke kansa, ballantana kuma zamanin yanzu. Eh, tun da ma akwai wannan zargin, ballantana kuma yanzu. An gane? A sannan kuma shi mai itikafi muka ce ba a so ya je ta'aziyya. Ita ta'aziyya shine rarrashin mutumin da ibtila'in mutuwa ya afka masa. Zaka je kamar sabin lahi ma aba walau ma akaza wa kullu shay'in da ila ajalin musamman faltasbir wa litahtasib. Ana rarrashin mutumin da aka masa mutuwa ne, shi ta'aziyya. Zaka je ka rarrashi zuciyarsa kuma ka nusantar da shi cewa dama wannan abin da ya ga an ɗaukan masa dama ajiya ne. Na yi karatu kwana 2 a Ramadana ko shine ƙarshen ma karatunmu. Duk abin da ka gani a hannunka dama ajiya ne na Allah, kuma dama zai shi inna lillahi ma a'a ba na Allah ya dama abin da aka baka, ɗanka ne, matarka ne, kanwa, a'a dama Allah ajiya baka. Walahu ma akaza, kuma shi ya karɓi kayansa. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Kowane abu da kake gani kuma yana rayuwa a wannan duniya yana da lokacin da Allah ya ɗeban masa, lokacin yana yi za a tafi. Kwana nawa ne a Ramadanin nan? Ai mun ji mutuwar da aka yi a bayan can. Mutumin da safe an yi sahur da shi lafiya lafiya, ya sallah asuba, sai fito ya kunna Voice of America yana jin labarai. Ƴaƴan shi suka ce masa, baba za mu tafi makaranta, ya ki shingida haka. Ya ce alama bacci ya kwashe baba. Matar shi ta tafi aiki, ta ce mai gida ta tafi aiki, ta ga shiru, mai gida bai ansa mata ba, ya ce kai bacci yake ne, ta taba shi nemi izini, tana taba shi kawai sai hantsila. Ashe daga wannan tahuwar tashi da kwanciyar tashi duk bai wuce 'yan mintuna ba, shi mala'ikan mutuwa har ya zara ran. Mala'ikan mutuwa har ya gama aikinsa, ba wani jinya, ba wani burburwa, babu komai, kawai daga kishingida mala'ikan mutuwa ya gama aikinsa. Ajali musamman.
Shi yasa Allah ya ce idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah ya ce idan har lokacin mutuwar bawa yayi, Allah ya ce ba za mu jinkirta masa sakan ɗaya ba. Allah ya ce amma kuma nashi lokacin ba za mu taɓa ba. Idan Allah ya yau zaka mutu ƙarfe 7 da minti 7, Allah ya ce sakan ɗayan ka ba za mu ci ba, amma kuma mu ma na ba za mu ƙara maka sakan ɗaya ba. Wannan kawai tsarin mu ne, in ji Allah. La yastakuna sa'atan wala yastaqdimuna. A sakan ɗayan ka Allah ya ce ba za mu ci ba, amma kuma mu ma ba za ka shiga ba. Saboda duk wani lissafi za maka lissafi na iya adadin numfashin da Ubangiji ya baka, iya adadin shekarun da Allah ya baka, iya adadin kwanakin da Allah ya ɗeban maka, iya su a kansa Allah zai maka hisabi. Da haka idan har ka shiga wani sakan da ba naka ba, to baya cikin abin da Allah zai maka hisabi, shi ba za a bari ka shiga ba. Naka kuma da za a maka hisabi a kansa, Allah ya ce la inna Allah la yazlimu mithqala dharra, Allah ba zai zalunce ka ya tambaye ka akan lokacin da bai baka ba. Shi yasa kawai sai ka kai. Yasa za ka ga mutum dan Allah zai mai tambaya akan abu, mutum za ka ga bayi da lafiya, za a yi ta bashi abu ya ci. Yanzu kakan ku haka ne ma ba Alaji kafin ya rasu ruwa wannan baya sha yi, amma ran da zai rasu ya sha ko bai sha ba? Ya sha. Za a yi ta ba mutum abinci ya ƙi ci, ya ƙi ci, amma ran da zai rasu sai ga ya ci plate biyu. A kuma matar da ta rasu ta kai kusan sati wata ba ta iya cin abinci, amma ran da za ta rasu da kanta ta tashi, ba wanda ya ɗaga ta, ko ba ta tashi. Ta ce a ji a kawo ta semo da margi special. Aka kawo, ta tashi da kanta ta ci ta suɗe ta ƙawayen, ta ce a ƙaro plate guda. Ana ta murna, ana ta murna. Ashe za ta cinye abin da Allah ya rubuta zai mata hisabi a kai ne. Aka kawo ta cinye ta sha ruwa ta kwanta kuma 30 ba ta yi, mala'ikan mutuwa ya zo zara abinsa. Wannan kaga abincin na cikin abin da Allah zai mata hisabi a kai, to shi yasa dole sai ta ci. To haka duk sakan ɗin da Allah zai ma hisabi a kai, to za ka kai gare shi. Wanda baya cikin hisabinka, to Allah ko ba zai bari ka kai ba. Idan Allah ba zai tambaye ka akan abin da bai baka dama akai ba, Allah ba zai zalunce ka ba. To shi yasa ba a fita a wani rarrashin. Haka ne idan jaji afka mutum ba a fita, saboda wani abu ne da bai zama dole ba. Kuma ita ta'aziyya ba ta karewa. Abu Ammar al-Misri ya ce ba ta karewa. Haka Imam Shafi ya faɗa, ya ce babu lokacin karewan ta'aziyya. Shekara 20 da ya wuce baban wani ya rasu, sai kuka haɗu, wallahi fa shekara 20 da ya wuce na samu labarin rasuwan mahaifinka tun 2000. Eh wallahi shekara 25 ne ma, ci ikon Allah. Ai lokacin na bai Maiduguri na koma Lagos. Ai duk lokacin ban ƙara zuwa Maiduguri ba. Eh fa wallahi sai ya zai na zo kai Allah ya fi masa. To a lokacin kawai ta'aziyya ta yi. Ba ta da wani sharaɗin wai daga lokacin da ta ƙare, a babu. Ko da yaushe ana yi, kuma ana wa mutum ta'aziyya ba sau ɗaya ba. Yanzu idan kawai mutum ta'aziyya wata kuka sake ka ce kai kwanaki ma mun haɗa ma ta'aziyya da son baba ko, eh wallahi to Allah ya fi masa, Allah ya ji kanshi. Sai ka sake mai ta'aziyya, kana rarrashin zuciyarsa ne, saboda musulmi ne yake shiga damuwar dan uwan shi musulmi. Hakan nan jaje ma idan Allah ya jarrabu mutum da ababai da suka afka masa, nan ma na so ka mishi jaje saboda ka nuna mishi cewa kana damuwa da damuwarsa. Sai manzo Allah ya ce mathal mun fi tawadduhim wa tarahumuhim wa ta'atufihim mathal jasad alwahidi idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'ir jasad bi sahri wal huma. Manzo Allah ya ce musulmai kaman katanga ɗaya ne, duk lokacin da wani abu ya afka wani to dukkan suke ganin abin ya afka musu. Yanzu ne musulmai muka zama ba irin musulman da ba. Da idan wani abu ya afka maka, musamman kaman gobara haka, to gobara ta a Jos za ka yi. So gobara ta a Jos ba? Idan da aka ma gobara lokacin da duniya take kwance, mutanen da suka san kimar mutane, wallahi abin da ka rasa, mutane makwabta da yan uwa da abokan arziki sai sun miyar maka abu sama da wanda ka rasa, sama da wanda ka rasa fa, ninkin ba ninki. Har sai kana ganin abin anya ka fara cin haram haram ba kuwa, a ta kawo kaya a zo a ɗaya gidanka, a yi karo karo, a gina ma haka. Amma yanzu fa ka yi gobara, you are on your own. Marason, you are on your own. Me yasa ka zo na hita? Eh, Allah ka tsare mu.
Amin.
To sai mu tashi ma yubdil itikaf ko ababen da suke lalata itikafi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali.